Ka taɓa jin cewar mutane suna raina ka har ka fara jin cewa baka da ƙima? Gaskiyar da zan faɗa maka yanzu, idan ka tsaya ka saurare ni, to ba dole ba ne hakan ya sake faruwa da kai. Sau da yawa mutane suna raina ka ne saboda abubuwa guda uku. Na farko, baka nuna ƙimar kanka. Na biyu, kana yarda da komai ba tare da tsayawa a kai ba ko tunani a kansa ba. Abu na uku shine kana tsoron ɓacin ran mutane. Amma akwai solution guda biyar da idan ka bi su, hakan zai daina faruwa da kai. Na huɗu da na biyar ɗin sun fi kowanne muhimmanci. Na ɗaya, ka fara ganin darajar kanka. Idan har baka ganin ƙimar kanka, to babu wanda zai ga ƙimar ka. Na biyu, ka koyi cewa a'a, ba duk abu ba ne za ka amince da shi. Dole ka koyi cewa a'a. Na uku shine ka rage neman yarda daga mutane, ka tsaya akan ra'ayinka. Na huɗu, ka kula da yadda kake magana da kuma yadda kake tafiya, domin halinka yana nuna ƙimarka. Na biyar a nan shine ka daina bari mutane su sabar maka da raini, ka saka iyaka. Ga wani misali da zan bayar. Idan har kullum ana tura maka aiki sannan kuma ba ka son wannan aikin, kana dai amincewa ne kawai, to a hankali za su fara ɗaukaka mara ƙima. Amma daga lokacin da ka fara cewa a'a, wannan bai dace ba, to a hankali komai zai fara canzawa. Haka zalika akan komai ma. Kada ka manta, kai mutum ne mai daraja da ƙima. Allah bai halicce ka don a wulaƙanta ka ba ko kuma don a raina ka. A hankali ka fara tsayawa da kanka, ka fara daraja kanka. Domin ranar da ka girmama kanka, duniya ma za ta fara girmama ka. Mutumina, ka yi commenting da daraja, duk ka sa daraja a comment section, sannan mu haɗu a bidiyo na gaba.